Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu na The Secret of Palmistry, inda muke karatu akan wannan littafin The Secret of Palmistry, ma'ana sirrin karatun tafin hannu. So yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. In ba ku manta ba, a baya mun tsaya kan abubuwan da suke ƙunshe a kowace yankuna, ko in ce kowane dutse, ko in ce kowane duniya na tafin hannu a bidiyon da ya wuce. To yanzu kuma za mu yi magana kan thumb, ɗan yatsa ne. In lokaci ya bamu dama kuma sai mu haɗa da wasu bayanan in mun samu dama. So yanzu first shine mu ɗauki ga type A, ga type B, ga type C. In kun lura haka kuma ga type D. Sai ka kalli thumb ɗinka, babban yatsanka kenan, sai ka ga kai kana wani type ne. A ne ko B ne ko C ko D, dama ba a wuce wa'innan types ɗin. So na farko shine thin and shape. Thin and sharp, ma'ana za ku kalle shi is very sharp, ko a ce irin mai tsini ne ko mai fi yawa mai tsini dai in case. To mai irin wannan ku same shi is a weaker self esteem. Yana da ɗan sauƙin girman kai kenan za a ce. Sai kuma need confirmation. A kuma me yana buƙatan confirming, confirmation kenan ko. A kuma me yana buƙatan ganin cewa ya confirm ɗin abin da ake yi ko abin da yake gaskiya ko abin da ake tabbatar ya tabbatu. Ana samu a maza, ana samu a mata. Sai mu zo B kuma. So maybe kuma ku samu is club and over round tip. Kun gani a ɗan mulmule ne ko? So ɗan mulmule kenan. So in kun gan shi mutum da mai irin wannan za ku same shi has lack understanding of resource. Yanzu zai ce ma in ya samu kuɗi zai sai abu kaza, zai yi kaza. To in ya samu kuɗin kuma yana da ƙarancin fahimtar abin da zai yi ma da kuɗin. Yanzu irin su ne ka ba su miliyan 1, in yana saba samun 500,000, kana ba shi miliyan 1 sai kiɗime ya rasa me zai yi da kuɗin. To su haka suke in nature ɗinsu naturally, daga hannunsu ma ana ganewa. So shi yasa ko kyauta aka yi maka ga hannun mutum ka da wannan ilimin, to kar ka ba shi fiye da abin da kake tunanin yana samu, gaskiyar magana. To yana da ƙarancin fahimta akan resources. Ba iya kuɗi ba, duk wasu abubuwa da suna under resources ne. Haka zalika kuma never say die spirit. So shi a kullum ko da misali ya gaji akan yin abu zai ce sai ya yi, sai ya gudanar. Ko da abu ya fi ƙarfin fahimtar shi zai ce shi yana so zai gudanar da shi ko zai yi. So suna da wannan. So sai mu tafi type C. Type C kuma su ne za ku same su they are gentle. Yauwa, suna nan kamilallu ne su ko a ce ɗan nutsatstsu. Mafi akasari za ku same su. Ko da type B ne da kai fa, daga wasu zanukan sukan nuna cewa ga inda ka ta'allaka ko shape ɗin hannunka zai nuna cewa ga abubuwan da ka ta'allaka da shi. In kun lura da kyau, wasu guraren suna magana akan abu ɗaya, wasu guraren kuma sun bambanta al'amuran ko sun bambanta abubuwan. So za ku same shi is gentle, sai kuma lack of drive. Ma'ana ba a cik yana da ƙarancin a ja shi, a jani talau kenan, a ja shi yanda ake so ko a yi da shi yanda ake so. Da ƙarancin wannan, yana da ƙarancin wannan, yauwa. So sai mu tafi type D. Shi ne kuma full of drive and will. So su ne 'yan kowa, kowa naka kuma kowa zai yi da kai kuma za ka yi da kowa. So su haka suke. Sai kuma suna da duk abin da suka fara gaskiya za ku ga suna kai shi ƙarshe, suna gamawa. Duk abin da suka fara suna gamawa. So ability to finish what he start kenan ko. So in dai ya fara ma abu ko za ku ga ya gama. Ga shi nan dai, ga shi nan wannan type D ɗin kenan. In dai ya fara abu za ku ga ya gama. Sai mu tafi the next page. Next page shine za mu ƙara magana akan wa'innan. Ya ka lanƙwasa hannunka ko kai haka da hannunka ga a ya naka yake. Bari na muku bidiyo ku ga misali yanda nake nufi. For example haka. Kun ga yatsanka haka ko? To sai ka yi haka mu gani. Yauwa, idan ka yi haka za a gane me kake nufi. Idan ka yi haka kenan za a gane me nake nufi. To in ka yi haka wani nashi zai yi ƙasa kamar na saman nan ko na tsakiyan nan ko na ukun nan. To sai ka ji halin da kake daga ciki. Na farko shine flexible thumb. Yana is very flexible ba. Akan iya in ka lanƙwasa shi haka yayi ƙasa sosai. To za ku same shi is flexible in temperament. To yana ɗan sauƙin juyuwa akan al'amura, yana ɗan sauƙin juyuwa gaskiya. Za ka ɗan jujjuya shi dai ta wasu abubuwa. So haka zalika adaptable to environment. So a community ɗinsu is very adaptable. So haka zalika kuma yana jin maganan wasu ko kuma ra'ayin wasu. Misali a ce ya ce kai Ni fa zan auri Usaina." A ce, "Haba, ai ni a ganina ma gwanda Hassanan nan, ai kai gwanda waccan, ai kai gwanda abu kaza." Kun gane? To ire-iren waɗannan abubuwan. So gaskiya shi akan ra'ayi kafa ana yana da sauƙin ra'ayi, ana canza, ana sauya mai ra'ayi gaskiya. Haka zalika kuma yana da sauƙin yin abokai. Yana da sauƙin yin abokai sosai sosai. Za ka samu cewa yana da abokai, yanzun nan za ka zama abokin shi, yauwa. Kuma yana da sauƙin zama aboki, yauwa, su suna da wannan. So abu na gaba kuma gaskiya yana da following instruction na mutane. Yanzun nan fa ko abu ba shi yayi ba ko ba wanda za a ja shi. Yana da sauƙin bin ra'ayikan mutane, yana da sauƙin bin maganganun mutane. Yanzun nan za ku ga ya yarda da maganan da ba haka ba. To shi yana da wannan abu. So sai mu tafi na gaba kuma shine moderately flexible thumb. Yauwa, wanda kuma bai cika juyuwa da sauƙi ba. In ka taɓa yatsan ma ka ji yana ɗan, ma'ana thumb ɗin, babban yatsan ba, bai cika juyuwa da sauƙi ba, ba kamar na farkon ba. So shi gaskiya he is stubborn amma ba very stubborn ba. Ma'ana yana ɗan gagara gagara. Kun gane? Ko a girman shi ma ku same shi yana ɗan gagara gagara. So haka zalika kuma zai ji opinion na mutane, zai ji maganganun mutane amma kuma zai tsaya ya nutsu ya ɗan yi nazari a kai. Saɓanin shi da na farkon, da shi na farkon ana gama abu ko is right ko is wrong zai iya bi. Amma shi kuma wannan kun ga in aka faɗa masa zai yi nazari a kai, zai ɗan nutsu ya ga cewa to ga shawara kan kaza da nake so na yi ko nake so na samu, bari na duba na gani wacce ce za ta fi kyau ko wacce za ta fi dacewa da ni. To wannan shine misalin da ake magana a kai. So sai kuma he is negotiable. Ma'ana kan wasu abubuwa yakan yi negotiating. Eh to gwanda mun yi kaza, kai ka zo muyi kaza tare ai. Kun gane? A'a. Ko da misali irin 'yan ta'adda ne kun san wasu in suka ji wuta suka ji wuta sukan ce ku zo a yi sulhu, ku zo a yi sulhu ko. Su gaskiya su irin su kenan. Za su ce zo a yi sulhu akan abu. In ya ji bari, yauwa, in ya ji bari ko mace ce ta ji idan tana da irin wannan halin ta ja ka ja, ta ja ka ja ta ce to a sasanta. Haka shi ma ko namiji ne. To amma mace tana da irin wancan na farkon kana ja ba ta ja. In namiji ne ma yana da irin wancan farkon sai ka ji ana mijin Hajiya kai matarka ba ka iya ɗan juya kaza. Kun gane ai? Wasu nature ɗinsu ne haka, wasu kuma akan yi amfani da asiri ne ko sihiri. So sai mu tafi na gaba shine 97 minutes. Shine very flexible thumb. Yauwa, very flexible. Shi kuma inda shi yake is very flexible. So shi kuma yana unbound, baya irin juyawa kamar na saman nan. Kun gane? Shine na ƙasan nan wanda ya fi sa haske. Yauwa, shi kuma wannan is very stubborn. Za ku same shi akwai rashin ji, yauwa, akwai rashin ji, akwai rashin ji sosai sosai tattare da shi. Za ku same shi kuma yana da strong opinion, very strong opinion. Yana da ra'ayi, tsatstsauran ra'ayi akan abu. So kuma ko yanzu za ku ba shi shawara fa zai dai ji ku ne, ba lallai ya bi ba. Mu duba hannun Baba Buhari. Ba dai ci bai bi shawara ba. So za ku same shi gaskiya yana ɗan tauri dai akan juyuwa, yauwa, akan juyuwa. Haka zalika bai canja, yanzu zai ce zai ma abu ko to ko da wani abun ba kyau ne ko mai kyau ne gaskiya zai kafin ya iya canzawa a ta bashi shawara kar kai kaza, kar ka ƙara aure, kar ka ƙara aure, ba ka da kuɗi, ba ka da inda ka sa matan, ba ka da waye. Kun gane ire-iren wannan abun kafin dai ya iya canza ra'ayin shi sai an daɗe. Gaskiya sai an daɗe. Ba kasafai su suke tankwaruwa ba fa. Su masu irin wannan last hannun kenan. Da fata an fahimta. So sai mu tafi types na hannu. Types na hannu. Let's check one thing mu gani. Types na hannu. Yauwa. So kun san akwai firm hand, akwai hard, akwai soft. So idan kun kalli wannan hoton hannun nan is hard. Yauwa, hannun wani bawan Allah ne, in ya gani ya yi haƙuri, ba da sanin shi dai na fito da hannun ba. To dai is wannan is hard. Idan ka ga mutum is hard hannun shi za ku same shi is very serious about things around him. Ko mene yake tattare da shi is very serious, serious akan waɗannan abubuwan. Ma'ana yana da matuƙar, ban san ya zan ce, serious shine ɗaukan abu da muhimmanci sosai. Yauwa, akan abin da yake tattare da shi. In mota ce ya ɗauke ta da muhimmanci, in aboki ne, in wane ne, su haka suke.
Yauwa, ɗaya kenan. Na biyu kuma is rigid personality. A personality ɗin shi kuma ba kasafai yake canja ɗabi'un shi ba ko halayensa ba. Gaskiya is very rigid. Haka zalika kuma is very harsh in his punishment. In zai ma hukunci very harsh gaskiya a ce kai ai wane gaskiya ai mugu ne, ai wane tabɗi jam. Ai in zai ma hukunci kar ka yadda ya kama ka. Kun gane ire-iren waɗannan maganganun dai ko ire-iren yadda suke. Duk shi ne dai wannan. In kun kalli hannun. Ai ba wai daga magana aikin ƙarfi ake ba. Yauwa, kawai wani tunanin da dai hannun shi yake nature ɗin shi in ka kalla da kyau. So abu na gaba kuma shine bayan very harsh ɗin nan gaskiya life is not easy. Attitude ba misali attitude ɗin shi gaskiya rayuwa is not easy to him. Ba rayuwa bai ta cika zuwa da sauƙi ba. Sai mu je na gaba. Yauwa, soft hand. Wannan shine alama na soft hand. Hannun da is very soft. That's hannu mai ɗan laushi laushi ba. So wannan shine alama na shi. So gaskiya soft hand za ku same shi is very soft in nature. Yauwa, nature ɗin shi ma is very soft. Ɗan laushi laushi kuma haka zalika is easily to frustrate. Yana da sauƙi ta wajen al'amura haka gaskiya yana da sauƙi. Haka zalika kuma opinion can be easily changed overrule. Haka zalika yanzu za ka iya juya shi, ka canza mai ra'ayi kuma ka juya shi akan abu. So yana da wannan tattare da shi. Abu na gaba kuma ku same shi yana da very qualities akan yin wasu abubuwa. Yauwa, akan yin wasu abubuwa kan yi abubuwa gaskiya bisa yanda ya kamata ko bisa yanda ake so ko yanda ake tunanin zai kasance. So mai irin wannan hannun kenan. Sai mu tafi firm hand. Wannan soft hand kenan, hannu mai laushi. Yauwa, to irin wannan hannun gashi kamar haka. Wannan hannun kun gani? So wannan hannun shi muke kira da firm hand. Shi kuma mai firm hand za ku same shi is unless there are other extremity signs. Idan ya haɗu da wasu signs ba, in muka kalli tafin hannun in ya haɗu da wasu sign. Kun ga nan ai waƴannan sign ɗin ba su fita ba saboda me? Ai ba gaba da gaba muke ba. Wannan kowane zane akwai abin da yake magana a kai. So ba waƴannan sign na zanen ba. So wasu sign ɗin ake magana daban. So gaskiya most quality are moderated strong. Wasu qualities ɗin shi zai zama cewa are very strong. Kun gane? Are very strong, yana da is very strong dai a kwa wannan ɗin shi, qualities ɗin shi. Haka zalika kuma most quality are considered to be easily discriminate ko discriminate ko dismant. So wasu qualities ɗin kuma suna da sauƙin canzuwa. For example, idan muka ɗauki a ce misali zanen lafiya. Kun san ai zanen lafiya ne yake fita haka ba? Idan yana da very strong zanen lafiya zai zama cewa gaskiya kafin ka ga ya kwanta asibiti, gaskiya qualities ɗin nan kafin ka ga ya kwanta asibiti za a ɗauki dogon lokaci gaskiya. So idan kuma ya zama cewa zanen lafiyan shi akwai ɗan wani zane, to gaskiya ko zai kwanta asibitin ba wai kasafai akai akai ba. Zai iya shekara 4, 5 bai ji ciwo ba. So wannan shine. To anan za mu tsaya karatun namu in sha Allahu. Next class za mu tashi kuma akan zanennuka da yanda suke. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.